Gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da rabon babura guda 100 tare da bayar da kayayyakin noma ga manoman rani. Ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka ya bayar da tabbacin cewa za a kammala aikin hanyar da ya tashi daga Abuja Kaduna ya ƙarasa jihar Kano nan ba da daɗewa ba. Taron masu ruwa da tsaki da ya gudana na tunawa da Sardaunan Sokoto, Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello ya fitar da wata tasawira inda yake buƙatar cewa a sanya ta a tsarin karatun zamani. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. Ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka Bello Muhammad Goronyo ya bayar da tabbacin cewa za a kammala aikin hanya Abuja Kaduna Kano nan ba da daɗewa ba a cikin wannan shekarar da muke ciki, kafin zuwa watan Afrilu idan Allah ya kai mu. Ministan ya bayar da wannan tabbacin ne a lokacin da yake ganawa da masu ruwa da tsaki akan gudanar da aikace-aikacen hanyar na gwamnatin tarayya. Wakilinmu ko wakiliyarmu Halima Isa na da ci gaban labarin.
Ladies and gentlemen, permit me to announce the arrival of the APC.
Ganawar na matsayin wata kafa na mika godiya ga matasan, ta kula da irin rawan da suka taka wajen ganin jam'iyyar APC ta lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a shekarar 2023. Inda a taron aka nuna cewa nasarar bata tafi a banza ba. Shugaban jam'iyyar APC da minista a ma'aikatar ayyuka sun yi kira ga matasan da su kara kaimi wajen kai jam'iyyar APC gaba, da kuma yin rijista na jam'iyyar don ganin ta ci gaba da samun nasara a zaɓukan shekara 2027.
Dole mu jajirce, mu fito mu abin da ya kamata. An ba mu amana, an ba mu mukami, an ba mu aiki, an ba mu dama. Saboda haka dole mu zo mu kare mutuncin shugaban kasa kuma mu kare mutuncin kanmu. Saboda wani abu kare mutuncin kai ne. Ba za ka je rumfarka ba ka fara bayani kana cewa a'a, haka aka yi, a'a. Kowa ya je rumfar shi ya riƙe, ya jajirce, ya fito da ƙuri'u. Duk abin da ake buƙata ku faɗa. Ku ne matasa, matasa ku ne da zaɓe, ku ne da siyasa, ku ne da al'umma. Saboda haka duk abin da kuke buƙata ku fito ku faɗa, ku ce ga abin da muke so, yadda za mu yaƙi, yadda muke buƙata mu ci zaɓe. So ba kunya, ba ɓoyewa, ba ja da baya. Wannan abu ya zame mana dole, ya zame mana kare mutuncin kanmu. Saboda haka ni na gabatar da kaina, kuma duka abokan aikina da suke cabinet da suke daga Northwest su ma sun gabatar da kansu.
A yayin taron an karrama wasu 'yan jam'iyyar daga yankin Arewa maso Yamma da suka kasance cikin kwamitin zaɓen shugaban ƙasa bisa gudumawar da suka bata da ta kai ga nasara.
Gwamnatin jihar Katsina ta raba babura guda 100 tare da kayayyakin aikin noman rani a faɗin jihar Katsina ga manoma na asali. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda shine ya jagoranci rabon kayan, inda ya kaddamar da kayayyakin a birnin Katsina. Wakilinmu Awal Halliru na da ci gaban labarin.
Rarraba waɗannan kayan aikin ban ruwa na noman rani babban ci gaba ne ga faɗaɗa tattalin arzikin yankunan karkara a jihar Katsina. Baburan za su inganta zirga-zirga da kuma isa ga yankuna masu nisa, yayin da kayan aikin na ban ruwa za su tallafa ma manoma a duk shekara wajen ƙara yawan amfanin gona da kuma ƙara yawan kuɗin shiga ga manoman.
A je irrigation site inda mutane suke buƙatar a yi masu wannan borehole ɗin, a yi masu domin su iya yin noman rani. Wani ma ko cikin gonar shi ne inda babu abu kusa, ana iya mai ya buɗe wuri ya noman rani. Abin da muke buƙata mu gani a jihar Katsina, so muke mu ga talauci ya ragu ga al'umma, arziki ya inganta, mutane suna hada-hada lokacin rani da damina, suna neman makansu abin da ya dace, su fita daga cikin karnin bara, su cika da cikin karnin kaskanci, ya zamana cewa mutane suna da abin yi, suna da abubuwan da za su iya yi su tsare mutuncin kansu da mutuncin iyalansu.
Gwamnatin jihar ta ba da fifiko ga ci gaban jama'a, ganin muhimmin tasirin da yankunan karkara ke da shi a ci gaban tattalin arzikin jihar.
Mutanen jihar Katsina sun gamsu da irin policy da tsare-tsare da kake kawowa wurin taimakon al'ummar jihar Katsina akan gaskiya da riƙon amana, musamman a irin ɓangaren noma.
Wa'innan motoci da kuke gani, motoci ne mai girma gwamna ya sayo domin yin rijiyoyi da ake ce ma tube wells na noman rani. Ina roƙonku da wannan saƙo ku isar da shi ga al'ummar jihar Katsina.
Gwamnatin ta jaddada mahimmancin amfani da kayan aikin yadda ya kamata, tana mai cewa an samar tare da hannanta kayayyakin ne domin hidima, ba wai kyauta ba. Awwal Hallaru, labarin NTA.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta dukufa ka'in da na'in dan ganin ta inganta tsaro game da kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar Kaduna baki ɗaya. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, shine ya bayyana haka a lokacin da yake jajanta ma iyalan marigayi Pastor Edwin Achi a lokacin da ya kai musu ziyara a gidansu. Wakilinmu Umar Ajingi na da ci gaban labarin.
Gwamna Uba Sani kenan a asibitin Fort 4 da ke nan jihar Kaduna domin jajanta ma iyalan wato babban malamin addinin Krista Edwin Achi.
Saboda zaman da muka yi da haɗa kai da muka yi da jami'an tsaro, wato da ofishin National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu da kuma ofishin darakta na SSS na ƙasa baki ɗaya, wato Mr. Tosin, dukkansu sun yi ƙoƙari da kuma haɗin kan da muka samu ga shugabannin addini na addinai na wannan jiha. A nan muna da Archbishop, wanda abokina ne, shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin cewa mun haɗa kai ga baki ɗaya, kuma Allah ya ji addu'an da muka yi, yau ga su sun dawo gida.
Musu alkawarin cewa gwamnati za ta lura da su da su ɗauke kaddara akan wannan abu da ya faru. Gwamna Uba Sani ya ce gwamnatinsa za ta sake dage damtse domin tabbatar da tsaro a jihar Kaduna ta yadda ba za a sake samun afkuwan wannan al'amari ba. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Tattaunawa da dattawan arewacin Najeriya suka yi sun fitar da wani jadawali ko kuma wani kyakkyawan tsari wanda zai inganta karatun manhajar zamani a arewacin Najeriya baki ɗaya. Wakilin Musa na Labaran Salisu ya rubuto cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka tattauna a cikin ƙasidar da aka gabatar na tunawa da Sardaunan jihar Sokoto ko Sardaunan Sokoto, Premier jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello. Ga wakilin namu ɗauke da ci gaban labarin.
An bayyana wannan kirari ne a wajen taron lacca ta shekara-shekara karo na 12 domin girmama marigayi Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wanda aka gudanar a babban ɗakin taruka na fadar gwamnati da ke Dutse a jihar Jigawa. Babbar baƙuwa mai gabatar da jawabi a taron, Farfesa Ruƙayyatu Ahmad Rufa'i, ta jaddada muhimmiyar rawar da ilimi ke takawa wajen bunƙasa ci gaban yankin. Ta nanata buƙatar sabunta ƙuduri da sauya tsari, tare da bayyana cewa matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta na ci gaba da zama abin damuwa duk da irin tsoma bakin da gwamnatoci ke yi a faɗin yankin. A jawabinsu daban-daban, Mataimakin Shugaban Ƙasa Sanata Kashim Shettima, Shugaban Ƙungiyar Gwamnonin Arewa Gwamna Yahaya, Gwamnan Jihar Jigawa mai masaukin baƙi Umar Namadi da Shugaban Kwamitin Amintattu na Gidauniyar Sardauna Memorial Foundation Mu'azu Babangida Aliyu sun yi kira da a haɗa kai tare da tsara matakai na bai ɗaya domin fuskantar ƙalubalen da yankin ke fuskanta. Sun buƙaci shugabanni da sauran masu ruwa da tsaki da su farfaɗo da manufofin haɗin kai, sadaukarwa da yi wa al'umma hidima kamar yadda marigayi Sardaunan Sokoto ya assasa. Babban abin da ya ɗauki hankalin jama'a a gurin taron shi ne bayar da lambobin girmamawa na Lifetime Achievement Award ga fitattun 'yan Najeriya biyar daga arewacin ƙasar nan bisa gagarumar gudunmawar da suka bayar wajen ci gaban ƙasa. A ƙarshen taron lakcar, an sanar da jihar Niger a matsayin wacce za ta karɓi baƙuncin taron lakcar na shekara-shekara karo na 13 na Gidauniyar Sardauna Memorial Foundation. Taron lakcar na shekara-shekara na ci gaba da zama wata muhimmiyar dama ta yin nazari kan shugabanci, ilimi da ci gaba bisa tubalin gadon kyawawan manufofin marigayi Sir Ahmadu Bello ya bari. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Jam'iyyar APC ta dukufa ka'in da na'in dan ganin ta canza ko ta yi ma kundin tsarin mulkin ta kwaskwarima. Taron da yake gudana a arewa maso gabas ta Maiduguri ta jihar Sokoton Najeriya. Wakilinmu Abdulaziz Lawal na da ci gaban labarin.
APC.
Ganawar na jam'iyyar APC yankin arewa maso gabashin Najeriya ya tattaro masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na yankin arewacin maso gabashin Najeriya, ciki har da gwamnoni, 'yan majalisu da shugabanni na jam'iyyar da manya-manyan masu ruwa da tsaki, yayin da mahalarta taron suka yi duba game da al'amarin dokar domin duba menene yake buƙatar gyara a gyara da kuma kawo wasu al'amuran da za su bunƙasa tafiyar da adalci a cikin tafiyar ta jam'iyyar APC baki ɗaya. Kana ganawar ta ba wa mabiya jam'iyyar ta APC dama, musamman ma mambobin da suka samu halarta, domin ba da gudunmawa wajen kawo dukkanin wani abin da zai samar da ci gaba a cikin tafiyar. A ƙarshe dai ganawar ta yankin ta tabbatar da cewa lalle za a yi abin da ya dace tare da kuma bunƙasa haɗin kai da ma gyara a cikin jam'iyyar yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
To kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Hukumar da take kula da samar da ruwa gami da tsabtace shi reshen jihar Kaduna ta ƙasa ta kaddamar da wani ofishinta a jihar Kaduna wanda zai ba da dama yadda za a ci gaba da aikace-aikacen hukumar. Wakilinmu Nura Isa na da ci gaban labarin.
An buɗe wani sabon babi ga al'ummomi da ke zaune a jihar Kaduna yayin da hukumar samar da lantarki ta ƙasa HYPPADEC ta ƙaddamar da ofishinta a hukumance. Wannan mataki ya biyo bayan dokar wutar lantarki ta shekarar 2023 wadda ta amince da jihar Kaduna a matsayin mamba a cikin hukumar. Jihar Kaduna na ɗauke da muhimmin kogin Kaduna wanda ke zama babban mashigar ruwa ga madatsun Gurara da Shiroro. Duk da cewa waɗannan koguna na taimakawa wajen samar da wutar lantarki ƙasa baki ɗaya, sau da dama dai suna haddasa ƙalubalen rayuwa da kuma na muhalli ga al'ummomin da ke zaune a yankunan nasu.
Wannan gudunmuwa da River Kaduna ke bayarwa yana taimakawa wurin samun ƙarfin wutar lantarki. To su kuma al'ummomin da ke makwabtaka da wayannan kogin, to su ne dama abin da aka kafa mu domin mu duba, mu tallafa musu, mu ga wasu matsaloli suke ciki kuma ya za a tallafa ma rayuwarsu. Shine makasudin kafa wannan ma'aikata namu.
Yayin da yake jawabi ga sabbin ma'aikatan da aka tura, babban darakta na hukumar ya jaddada cewa zamanin tafiyar al'amura daga cibiyar birane kawai ya ƙare. Da shirya aiki a ofishin karkara inda buƙatar samar da hasken lantarkin tafi ƙarfi. Ladabi da samun sakamako mai kyau su ne sabbin ginshiƙan aiki yanzu, inda babban daraktan ya alƙawarin samar da tsayin tsarin ƙarfafa gwiwa ga duk wanda ya nuna ƙwazo a bakin aiki. Inda suka bayyana aniyar su ta yin haɗin gwiwa wajen tunkarar bala'o'i da kuma shirye-shiryen koyar da sana'o'i ga matasa a yankunan da abin ya shafa.
Da wannan ofishi ya fara aiki a yanzu, hukumar HYPPADEC na da burin cike gibin da ke tsakanin samar da lantarkin da kuma bunƙasar al'ummomi da ke zaune a yankunan cibiyoyin samar da wutar lantarkin. Ƙarshen fasarar rahoton kenan.
An bayyana tarihi na ɗaya daga cikin abubuwan da yake kare al'umma kuma yake haska musu fitilar daga ina suka fito kuma daga ina za su koma. Ƙaramar hukumar mulki ta Jama'are da ke jihar Jigawa ta ƙaddamar da wani bikin tarihi wanda suka ƙaddamar a ƙaramar hukumar. Bikin al'adun wanda ya samu halartar baƙi game da manyan mutane na cikin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Wakilinmu Ahmad Muhammad na da ci gaban labarin.
An kammala sukuwar dawaki da aka yi a masarautar Hadeja na kwanaki 3, wanda hakan ya nuna nau'in tsare-tsaren dawaki daban-daban. Gasar, wadda ƙungiyar sukuwar dawaki ta ƙasa ta shirya, ta ja hankalin fitattun mahaya tare da dawakinsu na gargajiya. Wannan lamari ya farfaɗo da al'adu da tsare-tsare na tarihi a faɗin ƙasar nan. Gasar ta samu halartar mahaya daban-daban wadda suka baje bajintarsu a harkar hawan doki tare da muhimmancin al'adu da ke tattare da tsare-tsaren sukuwar dawaki ta gargajiya. Shugaban Majalisar Sarakunan Jihar Jigawa kuma Sarkin Hadeja, Dr. Adamu Abubakar Maji, ya bayyana alfaharinsa da gasar, inda ya bayyana ta a matsayin wata muhimmiyar hanya ta keɓe al'adun gargajiya da aka gada tun iyaye da kakanni.
Godiya ba za ta ƙare ba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullum muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna kuma ganin irin ni'imomi da yake yi mana, ba ni kaɗai ba, ga mutanen Haɗeja da jihar Jigawa. Alhamdulillahi, Allah ka ƙara mana ni'imominsa.
Kuma mu ci gaba da taimakawa da ba da goyon baya wajen raya al'adu, musamman namu na Arewa. Wato ba ƙaramin baiwa Allah ya mana ba, kuma waɗannan al'adun namu su ne abin alfaharinmu.
Gwamnan jihar Jigawa, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnati Bala Ibrahim, ya jaddada ƙudurin gwamnati na ci gaba da tallafawa wasannin gargajiya irin su sukuwa. Ya bayyana wannan gasa ba wai ana yin ta ba ne don baje basira ba, har ma bunƙasa al'adun gargajiya da tattalin arziki na al'ummar yankin. An raba kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara a rukunai daban-daban da aka fafata a gasar na tsawon kwanaki 3. Wannan nasara da aka yi a wannan gasa ta sanya shugabannin shirye-shiryen sukuwar dawaki na ƙasa suka sanya garin Daura a matsayin wurin da za a gudanar da gasar ta gaba. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
Da kuma fagenmu na labarin wasanni.
Bayan wasannin zagaye na 21 na gasar ƙwallon ƙafa ƙwararrun Najeriya, ƙungiyar Rivers United ta kasance saman teburin gasar da maki 41, Abia Warriors ke biye da ita a baya da maki 37, yayin da Ikorodu City da Nasarawa United suka mamaye matsayi na uku da na huɗu da maki 35 kowannensu, sai dai bambancin ƙwallaye ke tsakaninsu. Ita kuwa ƙungiyar Katsina United na matsayi na 10 da maki 27, duk da kasancewar sun yi rashin nasara a karawarsu da ta gudana tsakaninsu da ƙungiyar Warri Wolves. Kano Pillars na ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa ta ɗago daga matsayin da take, wato matsayi na 19, duk da dai maki biyu ke tsakaninta da ƙungiyar Kwara United da ke matsayi na 16. A gasar zakarun nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar Arsenal ta lallasa ƙungiyar Inter Milan da ci 3-1, yayin da Real Madrid ta yi kace-kace da ƙungiyar AS Monaco da ci 6-1. Ita kuwa Paris Saint-Germain ta sha kashi ne a hannun ƙungiyar Sporting.
Lisbon. A wasannin zakarun nahiyar Turan da za su gudana a daren yau, ƙungiyar Bayern Munich za ta karɓi bakuncin ƙungiyar Union Saint, yayin da Barcelona tuni ta isa ƙasar Switzerland domin karawa da ƙungiyar Slavia Prague. Ɗauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Muna ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare tare da wakiliyanmu Farida Abba. Farida Abba, idan kin shirya, gare ki.
Madalla Shehu Abubakar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Farida Abba zan karanto. Ƙasar Amurka da kuma ƙungiyar NATO na ci gaba da takaddamar akan mallakan yankin Greenland. Wannan da sauran wasu labaran za su zo muku tare da wakilin Ahmad Umar Kudan.
Sunan Greenland na nufin ƙasa mai kore, amma idan aka duba daga sama, kusan ɗaukacinta fari ne fat, ƙanƙara ce ta mamaye ko'ina, inda ta fi gine-ginen sararin samaniya kauri, kuma ta rufe kusan kashi 80 na tsibirin. Ita ce tsibiri mafi girma a duniya, duk da haka mutane ƙasa da 60,000 ne ke rayuwa a cikinta tsawon shekaru aru-aru. Ta fuskar tattalin arziki, Greenland na dogara ne da kamun kifi, farauta da kuma tallafin kuɗi na shekara-shekara daga ƙasar Denmark. Duk da cewa tana da ikon gudanar da mulkin kanta, tsibirin har yanzu yana ƙarƙashin masarautar Denmark ne. An yi amanin cewa Greenland na ɗauke da tarin ma'adanai masu daraja waɗanda suke da mahimmanci ga ƙera motocin lantarki, makamashi mai sabuntawa, wayoyin komai da ruwanka da kuma tsarin tsaro na zamani. Akwai kuma albarkatun uranium da sauran muhimman albarkatu, tare da yiwuwar samun man fetur da iskar gas a tekun ƙasar. Sabuwar hanyar sufurin jiragen sama na buɗewa a yankin Arctic, wanda hakan ke gajarta hanyoyin cinikayya na duniya tare da ƙara darajar tattalin arzikin Greenland. Wannan ya jawo hankalin manyan ƙasashen duniya. Turai na kallon Greenland a matsayin wuri mai mahimmanci don samun ma'adanai a nan gaba, yayin da ƙasar Sin wato China ta nuna sha'awa na dogon lokaci wajen shiga yankin Arctic da albarkatunsa. Ita kuma Rasha na ci gaba da faɗaɗa ikonta a faɗin yankin Polar. Amurka ta dawo gadan-gadan cikin waɗannan muhawara. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana a fili cewa Greenland na da mahimmanci ga tsaron ƙasa da tattalin arzikin Amurka, yana mai nuni da inda take da kuma tattalin arzikin ma'adananta. Kalamansa sun haifar da takun saƙa na diflomasiyya da Turai. Ƙasar Denmark ta yi watsi da duk wata magana ta sayar da Greenland. Shugabannin Greenland su ma sun fito fili sun faɗi ra'ayinsu, inda suka bayyana cewa tsibirin ba na saidawa ba ne, kuma makomansa na hannun mutanen ƙasar ne. A cikin Greenland kanta, muhawara tana da sarƙaƙiya. Mutane da yawa na goyon bayan samun 'yancin kai daga Denmark, amma samun 'yancin kan na buƙatar ƙarfin tattalin arziki. Haƙar ma'adanai na samar da kuɗaɗen shiga da ayyukan yi, amma yana da barazana ga muhalli da ɗaya daga cikin yankuna mafi rauni a duniya. Greenland ta zama alamar canjin duniya, inda matsalar yanayi ke samar da dama, ita kuma wannan dama ke rura wutar gasa. Ƙarshen rahoton kenan.
To jama'a masu kallo, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Shehu Abubakar, gare ka.
To a gaida Farida Abba, sai kuma fagen na hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauka kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu, mu kwana lafiya.